Zuri'a Biyu, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 35. A littafin da gabata, littafi na 34, mun dakata ne daidai inda Shiru Shamsuddin ya yi cikin sanyin jiki yana tunanin babban aikin da ke gaban shi. Hakan ya yi godiya suka yi sallama. Ba zai gaya wa baban shi zanciccikan mutane ba don tsab zai hana shi tafiya. Cikin dakewar zuciya ya fara shirye-shiryen zuwa garin su Paris. Shi dai ya yi shahada, ko ya yi nasara koko a kashe shi, ko ya dawo da ita koko bai dawo da ita ba, shi kan dai ya riga da ya yi shahada. A littafin da gabata, idan har masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, littafin nan ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah kuma membobi na mu da masoyan mu. Saboda haka mu tafi kai tsaye ba tare da kace na ce ba. Kamar inda boka ya gaya musu, washe garin ranar suka kai scrifis ɗin da za a fara aiki, don haka suna dawowa ta yi sallah ta haɗa da nafila ta ci abinci kafin nan ta zauna zaman jiran Chief ya zo ya sallame ta ta fara bacci. Yau jinta take kamar ma an sauke mata wani babban kaya a kai. Ita kaɗai in ta tuna ma ta amso magani sai ta saka murmushi. Tana cikin wannan yanayi ta ji ƙaran takalman Chief kwarab kwaf kwaf, haɗe da buga duk wani abun da ya ci karo da shi a tsakiyar gida da sandan hannun shi. Paris sai ƙaramin murmushi ta ce, "Ka yi kusa dai ka daina gani na, bare ma ka ci zalina." Bata gama tunani ba kuwa ta ji saukar rankwashi da ya kama ta ya zame mata jiki, sai dai in ba a saba ba ko kuma in ce ba a haɗu ba. Wahala yau kan babu saura, babu dalilin da zai hana ma ta ce bata saba da shi ba. Yana zaginta haɗe da mahaifinta, sai zaginta yake, ba ƙaramin tsana yake wa Paris ba, ji yake kamar ma ya kashe ta ya ji daɗi. San ma bai ma mata abin da ya shirin mata ba, ya so ne a ce sarki bai saka baki al'amuran ba, da sai ya tabbata ya wulaƙanta ta, ya wulaƙantar da ita, inda ba don wanda ma zai inda ma duk wanda ya ganta ma ba zai taɓa jin sha'awarta ba. Duk lokacin da ya shige shigen shi a wajen bokaye akan kashe Emeka abun ya gagara, sai ji kamar ma ya huce akan Paris. Gashi plan ɗin shi na aje a kashe shi a asibiti abun ya gagara, duk inda suka bullo sai asirin su ya kusa tonuwa, don haka ya sa ya haƙura. A asibiti ana matuƙar kula da Emeka tun lokacin da likitan ya gane akwai mugun nufi a zuciyar Chief. Washe gari da sassafe Paris ta tashi, don yanzu kan ta saba da sammako ba kaɗan ba. Ta yi duk ayyukan da ya kamata ta yi don dole, don kar ma ta yi laifi, ta koma ɗaki ta zauna ta zabga uban tagumi hannu bibbiyu tana tunanin rayuwa. Chief ya leƙo yana zazzaro ido, so yake kama ta da wani ƙaramin laifi ya ci zalinta, ya rasa, ya dinga mata uzurai, can da ya kwaɗa mata kira. Tana matsowa kusa da shi ya kwaɗa mata sanda, ya ce, "Shegiya mai ya kawai." Ya yi waje yana ƙara jin tsanarta, san ma ba ta jin zafin duka don na yau kan ma mai sauƙi ne akan na kullum. Maman Solo na fitowa suka taɓa hira kaɗan suka karya tare suka fita zuwa wajen aikinsu. Sai da suka tashi Paris ta gabatar da sallolinta ta watsa ruwa suka fito tare da Maman Solo. Paris na riƙe da maganin da suka karɓo jiya, ba su tsaya ko ina ba sai asibiti. Ta samu likita suka gaisa sosai, tana yi mishi fara'a kamar ma ba ita ba, bai taɓa ganin ta ta sake haka ba. Har ya fara tsokanan ta ya ce, "Oga's daughter, kin zama 'yar gari fa." Ta yi dariyan dole ta ce, "To ya zan yi tunda dai nan ne asalina. Ga mahaifina nan a kwance, dole in haƙura in sake." Ya ce, "Kan gaskiya ne." Ta ƙara da cewa, "Yau dai na zo taya ku kwana da shi. Fatan babu matsala." Likita ce, "A la, kar ki damu, ki koma gida ki baccinki, akwai wacce za ta kwana da shi a cikin amintattun ma'aikatanmu. Muna canji ne, in wannan ya kwana yau wancan kuma ya kwana gobe." Gaban Paris ya faɗi ta ce, "Kar ka damu, it is my pleasure. Doctor, zan ji daɗi in aka ce yau na kwana da shi." Likita ya dage akan ma ba za ta kwana da shi ba, ya ce matar shi ta yi ta yi ta dinga kwana da shi, mun hana saboda ba mu yarda da kowa ba. Paris ta yi jim ta ce, "Har da ni yar shi? Ka san ba zan taɓa cutar da shi ba." Maman Solo ta saka musu baki, "Haba likita, ya kamata ka yi haƙuri ka barta ta kwana a wajen mahaifinta, shi kaɗai take da shi a garin nan." Likita ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce ya amince, amma ba ita kaɗai ce za ta kwana ba, dole da nurse ɗin da take duty yau. Bayan da suka iya dai suka amince da hakan. Duk da ba haka suka so ba, kenan dai akwai babban aiki yadda za su yi convincing ɗin matar.
Yadda za su convincing ɗin matar. Lokacin da Maman Solo za ta tafi, ta ja Paris bakin asibiti, suka yi irin maganganu nasu na mata. Tana ƙara mata ƙwarin gwiwa kuma tana ba ta logic da za ta yi amfani da shi wajen cin nasara kafin nan ta tafi. Tana mai addu'an Allah ya sa ta dace. Babban matsala shine boka ya ce in aka bashi wani maganin da ya danganci asibiti, aiki ya warware. Gaisuwa sosai suka yi da nurse ɗin. Paris ta zage suna ta hira da matar kamar ma ba ita ba. Labarin Arewa take bawa matar, ta gangaro ma kan arziki da babanta na Arewa yake da shi. Ta ce motoci na guda huɗu ne, dukkaninsu masu tsada sosai. Matar ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, "When then why are you still here and suffering?" An zo inda take so, ta marerece fuska ta nuna babanta ta ce, "My father, he is the only reason I am here." Can ta ƙara marerece fuska ta ce, "Can you help me, please?" Matar ta ce, "Why not? What is it you want me to help you with?" Nan Paris ta karanta mata bukatanta. Shiru matar ta yi na wani lokaci, annurin fuskan ta ɓace gaba ɗaya. Paris ta durƙusa a ƙasa tana magiya, abun tausayi abun dariya, wai Paris an ji jiki a duniya har ana durƙusawa wata tana roƙonta. Magiya sosai ta rinƙa yi mata har ta fara saukowa ta ce, "Kin san wannan babban laifi ne ko? In har aka kama ni za a kore ni a aikin nan." Paris ta ce, "Insha Allah ba wanda zai kama ki. Duka aikin nan na kwana ɗaya ne za a yi. Da ce in Allah ya yarda in an yi dace, please dan Allah ki taimaka min, kin san ba jinyan asibiti babana yake nema ba. Please, let's give this try. Please." Ba inda matar ta iya, ta amincewa bukatan Paris tana addu'an a dace. Chief ya shigo gida a gaje saboda wahalan da ya sha a wani ƙauye gaba ɗaya wajen neman asiri Emeka ya mutu. Bokan ya ce Emeka ba zai mutu yanzu ba, sai dai a yi ta yin asiri da zai ci gaba da zama a kwance, komai sai an yi mishi. Zai zama numfashi ne dai kawai a jikin shi, amma mutuwa kan babu ita. Chief ya ce wa bokan in har in ba Emeka ya mutu ba, babu inda za a yi ya gaje shi. Mutuwar shi ne kawai yake buƙata don ya gaji da duk wani kadarorin shi, yana son ya buƙata, ko in ce yana son ya gada. Boka ya tabbatar mishi da ba wanda zai iya kashe shi a yanzu. Cikin fushi ya bar wajen yana yi wa bokan kallon bai ma san aikin shi ba. Ɗakin Paris ya leƙa ya gabata ciki, ya ƙarasa ɗakin su yana kwalawa matar shi kira. Gabanta ya faɗi daga jin kiran shi, ta san dawar garin. "Ina yarinyar nan take?" Ya tambaya. Da sauri ta yi hanyar ɗaki tana cewa, "Ban sani ba, ko ta shiga bayan gida ne." Ganin yanayinta kawai ya tabbatar mishi bata da gaskiya. Tsalle ɗaya ya tiro a gabanta ya kama ta da ƙarfi ya jijjiga ta yana kuma tambayar ta inda Paris take. Tunanin sun haɗa baki ne akan wai ta gudu, haka yake ta tunani. Shi ya sa ma hankalin shi ya ƙara tashi sosai, a ganin shi bata gama ladabtuwa ba. He is not done with her, so yake ya wulaƙanta mata rayuwa inda ko nan gaba aka ce ta mari wani ba za ta taɓa kuskuren ma nuna alamar za ta aikata ba, ballantana har ta aikata a aikace. Shaƙa ya yi wa matar tashi idonta waje don azaba, ya kuma tambayanta ina Paris take, ta ce tana asibiti wajen mahaifinta. Can za ta kwana amma gobe da safe za ta dawo. Ya sake ta ya ɗauki sandan shi zai fita, da sauri ta sha gaban shi ta ce, "I beg you in the name of God, allow this girl. Me ta yi maka ne? Wajen babanta ta nufa kuma gobe za ta dawo." Bai kula ta ba ya bangaje ta yi waje. Paris da daɗi ya gama kama ta, ta zauna akan kujera ta yi jingunu akan hannunta. A cikin ta jingina hannunta akan na mahaifinta, wani daɗi ke saukar mata jiri. Jira kawai take da ƙarfe 12 yayi ta fara aiwatar da magani, duk da cikin zuciyarta tana tunanin yiwuwa da kuma ma yanayin aiki a haka. Take ta ƙoƙarin sakawa kanta ƙarfin gwiwa. Bacci mai daɗi ne ya fara ɗibanta, ta ji an hau buga ƙofa da ƙarfi. A razane Paris ta miƙe jikinta na karkarwa, nurse ɗin ta buɗe wa ya shigo ɗakin. Paris bata san lokacin da ta saki fitsari a jikinta ba. Sam fitsarin ma bata san shi ya fito ba, sanda ma ta ji ɗumi-ɗumi ne a kafanta, alamar ɗumi-ɗumi. Ya cafko gashin Paris ya fara janta zai kai ta waje. Kuka ta saka tana roƙon shi tare da rantsuwa yau kawai dai take son kwana da mahaifinta. Ko kula ta bai ba har ya bar cikin haraban asibiti da ita tana tirjewa har ma cikin gida. Ya wurga ta a ɗakin ta ya bubbuga mata sandan shi ya ɗaki yana sababe. Maman Solo na jin shigowansu hankalinta a tashe, tana tunanin yanzu wahalansu ya tashi a banza kenan. Sun gama kwanaki suna bauta saboda su samo magani, amma sun samo magani wannan mutumin yana ƙoƙarin ya hana aiki da magani. Ko da ya shigo sai ta yi kamar ma bata damu ma da ta ci gaba da harkokin gabanta kawai. Ta haɗo mishi tea ta jefa maganin bacci a ciki ta bashi, kallon rashin yarda ya yi mata.
Ya ƙi shan tea ɗin. Ganin hakan sai ta share shi, ta ɗauko nata tea ɗin ta zauna tana sha, bata ƙara kula shi ba. Don haka ya ɗauka ya fara sha, shiru shiru bacci ya ɗan ɗauke shi. Gashi ma bai wuce ma minti 10 ba time ɗin su ya cika. Hankalinta ya tashi sosai, bini bini ta kalli ƙaramin agogon bangon ɗakin. Can ya bingire a inda yake ɗin sai bacci har da munshari. Sanda ma ta tabbatar da baccin nashi yayi nisa, ta fita da sauri ta samu Paris ɗin, ta ce ta tashi bari ta raka ta, yayi bacci. Da sauri Paris ta miƙe tana share hawayen fuskanta, ta buɗe inda ta ɓoye wayanta, ta ɗauke shi tare da cusa shi a cikin riganta. Suna shiga ɗaki suka gano su ɗin nan a tsaye tana ta safa da Marwa, tana tunanin ko dai ta yi mishi magani ne, tunda dai Paris ɗin ta gaya mata abin da za a yi. "Thank God," ta faɗa tana haɗa hannayenta biyu da ta ga sun shigo. Ƙarfe 12 ya buga, da sauri Paris ta ɗauko tukunyan jiƙaƙƙen maganin nan na Maman Solo da nurse suka ɗaga mata shi, ta ɗura mishi a baki cikin hannunta guda bakwai kamar inda boka ya umarce su. Sai dai duk bashi sai ta karanta Ayatul Kursiyu da Bismillah take bashi har ta gama. Maman Solo ta miƙo mata gashin da za ta yarfa mishi ruwan maganin da shi, ta fara da Bismillah. Daga shi sai ƙaramin wando ta gama barbaɗa mishi, suka juya shi don ma ta barbaɗa wa bayan shi. Ganin ciwon da ke jikin shi manya-manya, hankalinta ya tashi, ta sake tukunyan ƙasa, ta kama baki tana kuka. Cikin zafin nama Mama Solo ta cafke tukunyan ba tare da ya kai ƙasa ba. Ta fara mata masifa a karo na farko, ta ce, "Me yasa kike son mayar mata da aiki baya? Ba kya da hankali ne? Yanzu da tukunyan nan ya fashe, me kike tsammani zai faru?" Paris da kuka take sosai tana tausayawa mahaifin nata ganin halin da yake ciki, ta ce, "Sorry, second mother, look at how my father changed too." Nurse ta ce, "What did you expect? Kwanciyar wata 4 ai ba kaɗan ba ne. Haba don Allah, bai kamata a ce kin ɗaga hankalinki ba, musamman ma mutumin da ke jinya, ai dole ne ki kalli abun da ba daidai ba. Jikin shi na da kyau, da wani ne ma sai ya fi hakan muni. Bari in faɗa miki. Kwana ɗaya, kwana 2, har watanni 4, haba." Paris ta karɓa ta ci gaba da yin yadda aka saka ta har ta tabbatar ko ina a jikin shi ya samu, ta zuba a tafin hannuwanta, ta shafa mishi a kai da tafin ƙafa. Bayan sun gama ta zauna ta zuba mishi ido tana hawaye da addu'an dacewa. A ɗaya ɓangaren kuma boka yana ta aiki kamar inda ya yi musu alƙawari, ya je inda aka danne kunkurun nan, ya daɗe a wajen yana maganganun shi irin dai kuma kun gane. Kafin nan ya kai hannu don ɗaga dutsen, ya ji kamar ma shocking a hannun shi. Ai da sauri ɗaga hannu. Da alama ma ba ƙaramin aiki aka yi wa a wajen ba, lallai sai ya ƙara shiri. Ya fito da jakan hannun shi, ya buɗe, ya fito da wani garin magani ya zuba a hannun shi, ya saka wani abu kamar ma turare na mai ya shashafa yana surutai irin nasu na bokaye. Ya kai aƙalla ba a ƙasar ba mintuna 2 yana ta murza hannun shi kafin nan ya kuma kai hannuwa ya ɗaga dutsen ba tare da ya kuma jin shocking ɗin ba. Kunkurun da ya gama galabaita ya motsa a hankali. A ɗaya ɓangaren, daidai lokacin da aka ɗaga dutse akan kunkurun Emeka ya motsa. Paris da ta zuba mishi ido ta kamo hannuwan shi tana kiran shi, "Daddy, wake up please, I am your only daughter, please wake up." Ya kuma motsa hannuwan shi ya kama hannuwanta da ke cikin nashi, ita ma ƙara ma kamawa ta yi. Ganin haka ta fara tofa mishi addu'o'i, duk wanda ya zo bakinta tofa masa take. A hankali ya fara ƙoƙarin buɗe idanuwan shi, yana buɗewa yana rufewa har ya buɗe shi gaba ɗaya. A tare suka buɗe ido da kunkurun nan. Ya dinga kalle-kalle na wajen kamar ma inda Emekan ke yi can, kamar ma an zabura shi ya fara gudu yana neman wajen ɓuya. Boka na kallon shi cikin jin daɗi yana ji yana yi ma kanshi irin kirari nasu na bokaye idan suka yi nasara. Shi ma Emeka a lokacin da kunkurun nan ya fara tafiya ya miƙe zaune a razane yana baza idanuwa, gaban shi na faɗuwa. Ba wacce farka da ita a zuciya sai ‘yar shi. Idon shi ya sauka a kanta ya zuba mata idanuwa, ta rufe baki da hannayenta duka biyu tana kukan daɗi. Da sauri ya sauka kan gado ya rungumo ta yana kuka. "My daughter," ya dinga faɗa da ƙarfi yana shafa kanta zuwa fuskanta kamar ma ƙaramin yaro. Hakanan ya dinga shafa ta kamar wani ya samu ƙaramar yarinya. Ta kai hannuwa ta rungumo shi, hannunta ya sauka akan babban ciwon da ke bayan shi. Da sauri ta ɗaga hannuwa tana saka ihu. Sai a lokacin ya san cewa akwai wani ciwo a jikin shi, ya juya yana kallon ta. "Me ya kawo ni asibiti? Tun yaushe nake nan?" ya tambaya. Maman Solomon da ke raɓe a gefe tana kukan daɗi ta bashi amsan abin da ya tambaya a lokacin. Ya kalli ‘yar shi, daga ganinta ya san ta ji jiki, ya kamo fuskanta yana hawaye ya ce, "I am sorry, my daughter.
Don ni kika shiga wannan muguwar yanayi. Na sani ban da na sani da ban taho da ke ba. Ki haƙuri ki yafe min. Me zan ce wa Amina? Da wani ido zan ba ta haƙuri? Duk wannan shawaran Chief ne. Me yasa ma na amince? Shi kaɗai yake magana yana kuka. Paris na bashi tabbacin ta yafe mishi, haka Allah ya kaddara, ba laifin shi ba ne, kuma zuwan ta nan ya sa ta koyi darasin rayuwa babu adadi. Sun jima suna koke-koke kafin nan ya ce, "To zan yi sallah." Cikin mamaki dukkaninsu suke kallon shi. Paris ta ce, "Babu wani sallah a kanka tun da dai baka san inda ma ake yin ta ba." Ya lakace mata hancinta ya ce, "Sallah zan yi sallan godiya ga Allah ne." Ya shiga bayan gida ya ɗauro alwala, yana tafiya a hankali saboda ciwukan da ke jikin shi da kuma tsamin da jikin shi ya har watanni 4 baya tashi. Ya gabatar da sallah raka'a biyu, ya yi addu'o'in godiya ga Allah, ya koma kan gado. Nurse ɗin ta wanke mishi ciwon jikin shi, ya kwanta hannun shi cikin farin ciki da kuma jin daɗi, hannunsa na tare da ‘yarsa. Bacci ya fara ɗiban shi, Maman Solo ta musu sallama ta koma gida. Inda ta bar Chief haka ta same shi, sai maganganu yake yana juyi shi kaɗai kamar ma wanda yake wani mafarkin abin tsoro. Ta zabga mishi yara ta ce, "Mugu kawai." Sanda Paris ɗin ta tabbatar babanta ya yi nisa a bacci, ta ɗauro alwala ta fara yafa wani zani, falle ne ko falle ɗaya ne zan ce, da Maman Solon ta siya mata don ta rinƙa yin sallah da shi. Ta shimfiɗa tsohon ɗan kwalinta kanta ta gabatar da sallah ta shafa. Wayanta ta ɗauko ta kunna darin namban Shamsuddin ta yi dialing, har ya katse ma ba ɗaga ba. Ta kalli time ɗin, ta kalli ƙarfe 3 ya gota, ta kuma danna masa kira. Shamsuddin na kwance a babban katifar shi yana mafarki, gashi nan riƙe da Paris tana yi mishi shagwaɓa yana rarrashin ta, kamar ma a mafarki ya ji wayan shi na ringing. Ya juye ya tabbatar ringing ne ya yi. Ƙaramin tsaki ya ja yana share idon shi. Yana tunanin har safiya ya yi, kuma waye ma da kiran shi haka da asuba? Ba tare da ya kalli sunan waye ba ya receive ya danna wayar akan kunnensa. Shamsuddin ya ji ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin fashe masa da kuka. "Shamsuddin." Ya miƙe a razane ɗaga wayan yana kallon ta. "Farida," ya faɗa da ƙarfi. "Na'am," ta amsa mishi zuwa lokacin kuka ya ci ƙarfinta. "Ina fatan kina nan lafiya, ki yi shiru. Ki yi mini magana, kar a ƙara ƙwace wayan, kin ji?" Ta yi ƙoƙari ta tsayar da kukanta a hankali ta fita daga cikin ɗakin gudun ma kar ta tashi nurse da mahaifinta. Wajen bishiya na harabar asibiti ta je ta zauna kamar ma ba Paris ba. Ba alaman tsoro ko fargaba a wajenta. Tunda ta zo ba ta yi wani waya ba, yasa akwai enough kati ma a wayan nata kuma akwai caji. Shamsuddin ya ce, "Wani hali kike ciki, Farida?" Bata amsa mishi ba ta ce, "Wani hali daddy na yake ciki?" Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya bata labarin kwanciya da ya asibiti da matsalar da mahaifiyarta take ciki, ya ƙara cewa kowa yana yi missing ɗinki, sun shiga cikin tashin hankali sosai. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Na san ban da fa da masu aikin gidan nan ko?" Shiru ya yi baya son ya yi mata ƙarya, ta ce, "Ai na sani ba za su taɓa missing ɗina ba. Murna ma za su yi saboda abin da nake musu, su yi haƙuri su yafe min." Shamsuddin ya katse ta da cewa, "Ban labarin halin da kike ciki." Nan ta kwashe rayuwar da ta yi a garin ta gaya mishi, ta ba shi labarin ciwon babanta da warkewan shi a yanzu. Ya ce, "Yanzu akwai inda zan tura miki kuɗi don ki gudu ki dawo gida?" "Ina son dawowa amma ba zan iya barin mahaifina a wannan hali ba. Chief neman hallaka shi yake, dole in zauna sai ya warke mu taho tare. Sannan garin nan ba a yi mishi garaje, dole sai a hankali zan fita, ba lallai su bar ni ma in gudu ba don Chief ya saka tsatsauran tsaro a kaina ba na kaɗan ba. Na taɓa yunƙurin guduwa na ga babu hali, a yanzu kuma ba zan iya ma barin mahaifina ba." Shamsuddin ya ce, "Har na gama shirin zuwa garin, a cikin satin nan zan taho dama." Ta ce, "Ba sai ka taho ba, insha Allahu yana ƙara warwarewa za mu taho. A yanzu kuɗi kawai nake da buƙata, na gaji da aikin gini kafin in samu kuɗin cin abinci." "Gini?" Shamsuddin ya faɗa da ƙarfi. "Yanzu ke ce kike aikin gini, Farida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba zan gaya wa mahaifinki ya zo da security a ɗauko ku na ƙarfi ba?" Ta ce, "No need, dan garin nan ya wuce inda kake tsammani. Ƙaramin gari ne amma bala'in cikin shi ya fi ƙarfin shi. Chief na ganin su a nan zai yi ƙoƙarin ɗaukar fansan abin da aka musu a garinmu. Kar ka damu, za mu dinga waya akai-akai, ba zan bari ma ya kuma ƙwacewa ba." Ya ce, "Babu damuwa, Allah ba shi lafiya. Ya zancen kuɗin, ta yaya ma zan turo miki da shi? Gobe zan san inda za mu yi in tura maka account number da za ka tura min." Ta ƙara da cewa, "Kar in takura maka fa, ko za ka karɓa a gidanmu, don kuɗin da yawa nake da buƙata." Shiru Shamsuddin ɗin yana tunanin yawan kuɗin, ya ce, "Kamar nawa kike so?" 20,000, ta bashi amsa.
Sanda murmushi ya kubce mishi ya ce, "Lallai Paris kin ladabtu, ke ce kike kiran 20,000 kuɗi da yawa?" Ita ma murmushi ta ce, "Ai 20,000 mugun kuɗi mai yawa ne. Kaga kullum zan wuni aiki, ka san 1,000 ake biya na?" Ya riƙe baki yana dariyar mugunta ya ce, "Ai kuwa dai 20,000 kuɗi ne mai yawa kan in har haka ne. Amma kar ki damu, a nan birnin Kano kuɗi ne kaɗan, gobe zan tura miki." Sun jima suna hira kafin nan suka sallama. Ta koma ciki tana ta murna ta kwanta tare da saka alam. Ƙarfe 6 ta tashi, ta tashi nurse ɗin ta ce za ta tafi, don Allah ki ƙarasa aikinki kar a bar shi ko drip ne. Ba damuwa ta ce, kafin nan suka sallama. Paris ma ta koma gida ta kwanta kamar ma a nan ta kwana. An zo medications ɗin safe, nurse ɗin ta karɓi ruwa da alluran Emeka ta ce nurse ɗin da ke duty ta tafi za ta saka mishi. Ba tare da ta yi wani tunani ba ta bata ta tafi. Ta buɗe ledan drip ɗin ta tsiyaya shi a bayan gida, ta zo ta hangin ta jona kamar ma ya ƙare an kashe alluran ma fasawa ta yi. Ta zuba a cikin sirin ne ko? Ta zubar. Wajajen ƙarfe 7 na safe sanyi ya bugi Chief, da sauri ya miƙe daga kan kujera da ya kwana yana matse wuyan shi da ya kwanta a kai. Zafi sosai wuyan ke mishi, ya kalli inda ya kwana ya yi kwafa. Ɗaki ya shiga ya hau bubbuga matar shi da ƙarfi. "Me kika saka min a tea ɗin jiya? Na yi bacci haka. Kuma ma don wulaƙanci a falon ki ma kika bar ni ma baki tashe ni ba." Haka kawai ya ji wani baccin da ya yi ma bai yarda da shi ba. "Me kake faɗa ne?" Ya tambaye ta cikin muzurai. In ta tambaye shi cikin muzurai. "Ina tambayan ki me kika saka min?" Uffan bata ƙara ce mishi ba. Har ya gama sababin shi ya fice zuwa ɗakin Paris da sauri yana ayyana wani abu a ran shi. Ganinta a kwance tana yin abu kamar mai bacci ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya. Zagayawa ya yi ya kwaɗa mata rankwashi a tsakiyar kai. Ai da sauri ta farka ɗauke da salati a bakinta tana zaro ido. Ganin shi a tsaye ta miƙe da sauri tana gaishe shi. Kallon tuhuma ya yi mata yana zargin akwai abun da suka shirya ita da matar shi. Ya kuma kai wata wani rankwashin, sai dai wannan hannun nata da ta rufe kanta ya sauka kan hannunta ƙas, ta ji yatsanta ya yi ƙara sanda ma ta yi dana sanin tarewa. Domin bata taɓa kawowa a ranta cewar in ya rankwashe ta a yatsan za ta ji azaban zafi kamar haka ba. Ya fice daga ɗakin bayan ya gabza mata azaba. Ta miƙe ta yi abubuwan da ya kamata ta shirya don komawa asibiti. Nurse ɗin da ta kwana wanda ta kwana a ɗakin Emeka ta ƙi tafiya gida don cika alƙawarin da suka ɗauka wa Paris. Likita ta kira har ɗakin ta ce, "Doctor, Emeka ya warke har ya tashi jiya." Ya mata kallon baki da hankali ya shiga ɗakin. Ganin Emeka ya yi zaune yana shan tea. Ya yi tsalle cikin murna ya ce, "We thank God." Ya rungumo Emeka. Kallon tuhuma yawa nurse ɗin ya ce, "Tell me something like," ta tambaye shi. Yanda aka yi ya tashi. Don me ma tunda dai bai tashi ba sai jiya da ‘yar shi ma ta kwana a nan. I'm very sure akwai abun da suka yi. Ta sosa kai tana sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, "Anyway, ko ma menene mun gode wa Allah tunda dai ya warke. Sai dai a gani na kar mu bayyana warkewar shi yanzu sai ya ƙara jin sauƙi, ko don ma waɗanda suke son cutar da shi kar su canza salon cutarwa." Bayan Chief ya fita, Paris ta shiga ɗakin Maman Salo ta ce sun yi waya da direban ta jiya ya ce ta nemi account number da za a tura musu kuɗi. Maman Salo ta fita waje wajen wani mai POS ta karɓi account number ɗin shi ta ba wa Paris. Paris ta tura wa Shamsuddin, a take yi mata transfer na ₦20,000 ta je ta karɓa. Ko da Maman Salo ta dawo da kuɗin, Paris kin karɓa ta ce, "Ki ajiye a wajenki mu dinga cefane da ƙananan buƙatu da shi." Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Yanzu ke dan Allah dan Annabi Farida ba za ki hankali ba fi sabilillahi. A ce har yanzu ki ce wani ko da ke fa direban ta ne ko? To, ni dai bana da abin cewa sai dai in ce Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da shi ne fi alkhairi. Allah ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Allah Ubangiji ka ɗaura mu akan hanyar daidai. Ya Allah Ubangiji ka tsare mu, ka tsare mana duk wani dukiyoyinmu da ‘yan uwanmu. Allah Ubangiji ka sa albarka a cikin lamuranmu. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.